Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 74 wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hannuwa Abba ya sa ya dafe fuskar shi ciki yana wani irin kuka kamar ƙaramin yaro, yana jin yadda wasiƙar Aisha ta ɗage mishi duk wani irin nauyi da tun da ya dawo hayyacin shi yake jin shi a tare da shi. Yafiyarta na nufin komai a wajen shi, yafiyarta ta canja komai a tare da shi. Ya jima yana kukan rashinta, kalamanta kamar ko da yaushe suna taɓa shi kamun ya ninke wasiƙar ya sumbace ta ya tashi ya adana ta inda wani abu ba zai same ta ba. Rayuwa kenan, haka take wucewa da saurin gaske sai ka ga tamkar kana rufe idanuwanka ka buɗe ne ka ganka a wani lokaci da wani yanayi na daban da zai sa ka mamakin yaushe ka zo nan, yaushe rayuwa ta watso ka nan, kamar yadda Aisha ta faɗi, dukkan rayuwa cike da take da tarin lokuta masu iyaka. Da duk numfashin da yake ja yana fitarwa da kusancin da lokacinsa yake daɗa zuwa iyakar shi, canji yake ji ya samu sauran rayuwar shi da yake ciki ta fannin da yake nutsar da shi. Allah ya jaddada rahama a kabarinki Aisha, kin kasance mace mai haƙuri da yafiya, Allah ya ji kanki, kewarki za ta kasance da ni har na riske ki. Abu ya faɗi yana jin wasu hawaye na sake zubo mishi da bai san ranar da za su daina zuba ba. Abin da ya sani shine yana ƙaunar Aisha, ba zai daina ƙaunar ta ba har cikin zuciyar shi ta tsaya. Ki bari mu fita mana, ni ma zan je gidan da mun dawo daga asibiti da Atifa. Labib ya faɗi yana kallon Zulfa da take shafa fauda. Jiyowa tai tana ware mishi idanuwa, ni dai a'a, za mu yi walima fa an jima da yamma. Dan Labib ya hana ma, tun jiya ta so ya kai ta ta kwana, ba zai gane farin cikin da take ji ba. Ta daɗe tana jin ina ma Abba da Mami, dama Abba Mami ya aura. Yau da fatan zai zamo gaskiya babu abin da take so da ya wuce ta kasance cikin 'yan uwanta, sai farin cikin tare dukkaninsu. Shi ma Labib ɗin jiya da dare ya dawo daga Abuja, yau kan lallaɓa shi za ta yi ya bar ta ta kwana a gida. Tunda daman yau yana ɗakin Atifa ya ƙarashe mata cikon kwana ɗayan. Sai fa ƙarfe 12 ma za a ɗaura auren, kuma walimar da ƙarfe 4 na ji Don ya ce fa. Turo baki Zulfa ta yi tana ci gaba da shafa fauda ɗinta ba tare da ta sake ce mishi komai ba. Ya san ma'anar shirinta. Ko me zai ce ba canja komai zai yi ba. Sai mun fita tare in na sauke ki mun wuce. Tashi ta yi daga gaban miro ɗin, Tayyab ya je karɓo ɗinki, na ce ya biyo mu wuce. Ta faɗi tana wucewa don ta saka kaya. Fitowa ta sanye da atamfa riga da zani, gashin kanta take gyarawa. Labib ya bi hannuwanta da kallo yana son gashinta. Ti ɗin shi ba ta da gashi haka. Wayarta da ke kan gado ta soma ringin kamin ta ƙarasa Labib ya ɗaga. Ke gani nan ƙofar gidanku. Ya yi kyau Tayyab, ba za ka iya shigowa ku gaisa ba ko? Yana jin dariyar da Tayyab ya yi a kunyace. Sauri nake ne ya Labib. Ko ba ka sauri ba zuwa kake ba dama. Labib ya ƙarasa maganar yana kashe wayar haɗi da miƙa ma Zulfa da ke tsaye kamin ta ɗauki katon mayafinta ta yafa tun daga kanta. Jakarta da ke ajiye kan gado ta ɗauka ta tsuguna tana sumbatar Labib. Sai na dawo, ki kula da kanki zan taho ni ma. Ya ƙarasa maganar yana sakowa daga kan gado. Sai da ya ga ta fice daga ɗakin tukunna ya shiga wanka. Zulfa kam ƙasa ta sauka ta samu Tayyab da Atifa da ke gaisawa.
Tayyab, ashe ana ganin ka? Dariya ya ce, kin ji antafa, duk saƙon gaisuwar da nake ba ma yaya baya faɗa miki. A ranar shi Atifa ta yi, za ka faɗi gaskiya ne ma. Zulfa kam dariya take masu. Sai kun taho insha Allah, na san ba wani jimawa za mu yi ba. Ki gaishe min da mami. Kai Zulfa ta jinjina suna ficewa tare da Tayyab ɗin. A mota ne take ce mishi, Allah raina kal nake ji. Ni so nake kawai in ga an ɗaura. Ji nake kamar wani abu zai iya faruwa kamun lokacin nan ya cika. Da kallon Tayyab da take tuƙi Zulfa ta yi, bata ga laifin shi ba, ita ma can kasan zuciyarta tana wannan tsoron. Babu abin da zai faru sai alkhairi. Dan ɗaga kafaɗin shi yayi, ko dan ban saba abubuwa su tafar mana daidai ba ne na tsayin lokaci, shi yasa nake tunanin haka. Kwanciyar hankalin nan har tsoro nake ji wallahi. Za mu saba a hankali, babu abin da zai faru. Ta sake maimaitawa tana son tabbatar musu da hakan. Ba ta son nata tsoron ya bayyana. Bai sake ce mata komai ba har suka ƙarasa gida. Da sauri ta wuce tana barin shi nan. Sallama ta yi tana cire takalma da rugawa ɓangaren mami. Tura ɗakin ta yi da sallama, mami na zaune, amsawa ta yi tana tafa hannu a Zulfa. Da gudu ta ƙarasa tana faɗawa jikin mami cike da jin daɗin ganinta. Mami kike tafa hannu? Mami, me kike tafa hannu? Ni da gani kai ki ƙarasa ni. Dole in tafa hannuwa, me ya fito da ke? Dariya Zulfa ta yi tana ƙara makalewa a jikin mami. Kai mami, kamar baki jin daɗin ganina. Zulfa ta faɗi tana turo baki. Da gangan Labib ɗin ya barki ai. Duka duka kwanan ki nawa da zaki fara fita? Sosai Zulfa take dariya, mami ta ture ta daga jikinta. Har kasan zuciyarta ba ta jin daɗin ganin ‘yar tata cikin farin ciki. Har kasan zuciyarta tana jin daɗin ganin ‘yarta cikin farin ciki da kwanciyar hankali haka. Duk da ba ta ƙiba ba, ta ƙara wani irin haske, kallo ɗaya za ta yi ma fuskarta, ta san tana cikin farin ciki. Na zama kakarki ko? Mami ta faɗa. Ina fita fa mami, ina zuwa makaranta, kuma ya zan yi missing ɗin bikin nan, ga walima zan sha. Ture ta mami ta sake yi tana girgiza kai, bata san yadda za ta yi da Dawud ba. Da ya ce sai an yi wata walima, ita ba yarinya ba, ba ƙaramar kunya take ji ba, don haka ta shiru ta ƙyale Zulfa, ba ta ce mata komai ba. Mayafinta Zulfa ta cire tana ajiyewa gefe haɗi da hawa kan gadon sosai, ta kwanta tana fulo da cinyar mami. Sauke numfashi ta yi ta riƙo hannun mami tana ta duka biyun, muryar ta ɗauke da wani yanayi ta ce, Mami, gani nake kamar wannan kwanciyar hankalin ba mai ɗorewa ba ce. Kallonta mami ta yi, ba zan ce miki mai ɗorewa ba ce don ba na son yi miki ƙarya kan abin da ba ni da tabbas a kai. Sai dai ba zan ce miki ko bai ɗore ba ba zai sake faruwa ba, domin babu wani farin ciki ko baƙin ciki mai ɗorewa. Rayuwa gauraye take da duka biyu, ya rage namu mu zaɓi me za mu yi a cikin kowanne. Kamar yadda nake so ki zaɓi more kwanciyar hankalin nan cike da godiyar Allah, yanda zai baki ƙwarin gwiwa cinye duk wata jarabawa da zai ɗora miki nan gaba. Sun ba ta hannun mami ta yi, ina ƙaunar ki sosai mami. Rayuwar mu ta zo da sauƙi da kika kasance cikinta. Ni ma ina ƙaunar ku. Tawa rayuwar ce ta zo da sauƙi da na same ku Zulfa. Mami ta faɗi tana jin sa har cikin ranta, tana jin gaskiyar kalaman da ta furta har a zuciyarta. Sannunmu samunmu da gaba ɗaya cikin manyan kyaututtuka ne da ta samu bayan imani da iyayenta kuma. Karfe 12 daidai aka ɗaura auren mami da Abba. Daga wajen ɗaurin auren, Dawud, Tayyab da Katib kansu tsaye gida suka dawo, jikinsu sanye da manyan kaya na farar shadda ƙal da ita. Ɗakin mami suka wuce inda Zulfa da mamin suke zaune. Da gudun shi Katib ya ƙarasa inda mami take. Rugo shi ta yi tana matsa mishi ya zauna. Gefenta ɗaya gefen na Zulfa zaune. Mami, an ɗaura, mun gode sosai, Dawud ya faɗi yana kallon mami da ƙaddara ta jeho musu ita a rayuwarsu. Lokaci ya sa ta shiga zuciyoyinsu, ta yi zaune, ta zame musu umminsu da suka rasa.
Bata taɓa nuna gajiyawarta da kalar ƙaddarorinsu ba, asali ma ita take ƙoƙarin ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin sun yarda da komai mai wucewa ne. Kallon Dawo take tana rasa abin da za ta ce mishi, don ita ya kamata ta yi musu godiya da dukkan ƙaunar da suka nuna mata, da yardar da suka miƙa mata na kula da mahaifinsu. Tayyab ya fara ƙarasawa ya rasa inda zai zauna, hakan ya sa mami ta ja ƙafafuwanta. Ta hau kan gadon sosai, Zulfa matsawa ta yi can gefe tana jingina kanta da kafaɗar mami ɗin. Katib ma haka yayi. Tayyab ya zauna, Dawud ma ya ƙaraso ya zauna a ƙasan zuciyar shi. Mami na da matsayi mai girma, yau ta ƙara zama, ya san mutuwa ce kaɗai abin da zai raba su, ba dai tsoron wani zai auri mami ta yi musu nisa ba. Hannun Dawud mami ta riƙe don ba ta da kalaman da za ta yi mishi godiya haka. Tayyab ma ya riƙe ɗaya hannun nata. Ba sa buƙatar kalamai don tabbatar ma da juna ƙaunarsu. Zaune suka yi a wajen ko da kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyar shi. Ta fanni da dama rayuwarta ta koyar da su tare da junansu suke samu su miƙe. Akwai taban ciwukan faɗuwar da ƙaunar da suke yi ma juna yake sa shi sauƙin ɗauka. Suna jin yadda rayuwa ta yawo da su kamun ta da kawo su daidai wannan lokacin ta ajiye. Kallon su Asad da ke haɗa kayan su Mamdud yake yi, yana zaune kan gadon asibitin, bai ko gwada taya su ba don ya san ba barin shi za su yi ba, ya gaji da zaman asibitin dama, sai dai zai yi kewar kasancewa da su Asad kullum don ba kaɗan suke rage mishi damuwar halin da yake ciki ba. Bai san ta ina zai fara ba in ya sa ƙafar shi ya fita daga asibitin. Tun daga ran da ya buɗe idanuwan shi, kunnuwan shi suka ji yadda ƙaddara ta buɗe mishi wani shafi mai wahalar wucewa. Yake faɗa ma kanshi zai iya jurewa. Yake faɗa ma kanshi Allah ba zai ɗora mishi abin da ba zai iya ɗauka ba. Yake jin akwai alƙawari a cikin kowace ƙaddara. In dai ka rungume ta da hannuwa biyu da zuciya mai cike da imani. Sai dai bai san haka nauyin tashi take ba. Sai yanzu da ya san zai rasa wanda za su raba nauyin ta tare, bai san hakan zai ji ciwo yadda ƙaddara ta juya da shi ba sai duk inda idan sun fita. Ya dan zagaya cikin asibitin ya ci karo da yara. Sai yanzu da ya hango wani ya wuce ta cikin windo ɗakin shi da yaro runguma a kafaɗar shi. Zuciyar shi ta yi wani irin matsewa, hannuwan shi ya kalla yana jin ɗumin Arif a zuciyar shi da wata irin kewar shi. Allah baya barin wani dan wani. Da Arif na nan zai ji sauƙin wannan ƙaddarar saboda shi kaɗai ne yake da kusancin da yake da shi da mahaifin shi a zuciyar shi. Gashi ba zai sake sanin yadda wannan ƙaunar take ba. Sosai ƙirjin shi yake zafi har sai da ya yamutsa fuskar shi yana wani irin sauke numfashi. Anis ne ya taɓa shi sannan ya ɗago. Tunanin me kake? Na yi magana ya fi biyar baka ji ni ba. Da wani yanayi ya girgiza ma Anis kai, kujera Anis ya ja ya zauna yana kallon shi sosai. Don Allah ka rage damuwar nan, kar wani ciwon ya kama ka. Kawai Mamdud yake furtawa, duk yanda suke tunanin sun fahimci abin da yake ji ko rabin shi ba za su taɓa ganewa ba. Baya jin akwai wani ciwo da zai kama shi da zai fi wanda yake ji raɗaɗi da ciwo. Ganin ya yi shiru ya sa Anis miƙewa suka ƙarasa haɗa komai. Ƙwanƙwasawa ƙofar da aka yi haɗi da turowa a hankali kamun Labib ɗin ya shigo da sallamar da Asad ya amsa mishi. Fuskar shi na ɗauke da sanannen murmushi daga shi har Anis ɗin. Jakar da ke hannun shi Mamdud ya fara kallo kamun ya tsayar da idanuwan shi kan yaron da yake riƙe da shi kamar su har ta wani irin yawa tsakanin shi da Labib ɗin. Jakar da ke hannun shi ya ajiye kan ɗaya daga cikin kujerun kamun ya ja ɗaya ya zauna gaban Mamdud. Cikin fuska ya kalli Mamdud da yanayin da ke ɗauke a fuskar Labib ya sa zuciyar shi dokawa. Muryar Labib ɗauke da wani yanayi yake kallon Mamdud da faɗin, ban san me kake ji ba. Duk yadda na so in sa kaina a matsayinka zuciyata ta kasa jurewa don tunanin irin ƙaddararka kawai Na numfashina yake barazanar ɗaukewa. Ba zan taɓa iya canja abin da ya same ka ba. Wallahi in har zan iya, zan ba da dukan dukiyar da na mallaka don ka san menene soyayyar yara. Ban san me zan ce maka ba. Sai da Mamdud ya yi ƙoƙarin haɗiye abin da ke tsaye a wuyan shi da ƙirjin shi da ke tafasa tukunna ya kalli Labib da yanayin fuskar shi da ke ɗauke da damuwa mara misaltuwa. Na sanya take El Maska, Allah ya bani kyautar lokuta tare da Arif, duk da ba masu yawa ba ne. Zan yi ƙarya in na ce maka bana jin ciwon abin nan. Na ɗauka ba zai mun zafi haka ba. Wallahi da ciwo sosai. Kai Labib yake ɗaga mishi, yana jin kamar ya karɓa mishi zuciyar shi na wani lokaci domin ya ɗan huta. Hannun shi ya kamo ya saka na Jiniyo a ciki, muryar shi na rawa ya ce, "Na san ba daga cikinka ya fito ba, na san babu jininka a jikin shi, sai dai zuciyar shi yanzu take girma, soyayyar mahaifi a wajen shi yanzu za ta fara tasiri, ba zai gane bambancin jinin ba, ƙaunar kawai zai fahimta. Allah ya sa zai iya rage maka raɗaɗin abin da ka rasa da wanda ba za ka samu ba." Hannun yaron da ke cikin nashi Mamdud yake bi da kallo, yana jin bugun da zuciyar shi take yi har cikin kunnuwan shi da idanuwan shi da suke cike tab da hawaye. Cike da tsoro ya ɗago yana kallon Labib. Kwakwalwar shi ta kasa gama fahimta maganganun da ya balle su ma su samu wajen zama a zuciyar shi. "'Yan Labib Mamdud Maska," Labib ya faɗi yana kallon shi. Hawayen da suka tara idanuwan Mamdud suka zubo da ɗumin gaske, sakowa ya daga kan gadon hannun shi riƙe da na Jiniyo. Jikin shi ko ina ɓari yake, hawayen shi sun kasa daina zuba. Tsoron ɗago kai yake ya sake kallon Jiniyo, tsoron ko motsi yake ji kar wannan yanayin ya ɓace mishi. Tsoron kallon Jiniyo yake kar ya neme shi ya rasa. So yake ko na minti 5 ne ya ji daɗin abin nan da ke faruwa kamun ya farka daga mafarkin nan da yake. Jiya ya riƙo mishi kafaɗa a tsorace ya ɗago, "Za ka fara karya dokar doctor tun kamun mu bar asibiti. Banda ɗora nauyi sosai a kan ƙafarka." Asad ya faɗi yana ɗago shi, a rikice yake. Gabaki ɗaya har ya mayar da shi kan gadon ya zauna. Jiniyo ya sake kallo ya gan shi tsaye har lokacin, hannun shi na cikin na Mamdud, ɗayan kuma na riƙe da chocolate ɗin da bai buɗe ba. "Mafarki nake ko?" Mamdud ya tambaya cikin kuka, muryar shi na karyewa. Kai Labib ya girgiza mishi. Asad ya kalla da yake mishi murmushi shi ma, nashi idanuwan cike da hawaye, ba zai manta ran ɗaurin auren Zulfa da Labib ba. Da yamma sun fito da Mamdud ɗin ya zagaya. Tunowa yake lokacin, "Ya Mamdud, ka daina ɗaga ƙafafuwarka sosai," Anis ya faɗi. Dariya kawai Mamdud ya yi. "Sai ka ce wata ƙafar da za ta narke in na taka." Ya faɗi, kama shi Asad ya yi kamun ya ga ya bi wani abu da kallo da wani irin yanayi a fuskar shi. Inda fuskar shi take shi ma Asad ɗin ya kalla, ya ga wata 'yar yarinya ce riƙe da hannun mamanta tana ta tsalle-tsalle. "Na gaji, mu koma," Mamdud ya faɗi muryar shi ɗauke da wani yanayi. Ko kaɗan zuciyar Asad ba ta yi mishi daɗi ba da abin da ya kwana a ran shi. Kamar yadda duk wani motsi da Mamdud zai yi a daren kan kunnen shi yake jin, ya san ba bacci yake ba, hakan ya sa shi faɗa ma Labib yana son magana da shi. Da ya zo asibitin zai tafi, bin shi ya yi a baya yana, "Ban san komai za ka yi ba. Don Allah, don Allah kai wani abu akan ya Mamdud. Kallon yara yake da wani irin yanayi da ke karya min zuciya. Ba zan iya ganin shi haka ba. Zuciya ciwo take min." Asad ya ƙarasa maganar hawaye na zubar mishi da ya sa hannu ya goge su. Kallon shi Labib yake yi ko kaɗan baya son damuwarsu daga shi har Mamdud ɗin. "Ya zan yi, ya kake so in yi? Da damuwar shi nake kwana nake yi ne a raina." Wasu hawayen cike a idanuwan shi ya ce, "Babu, ni ban da yaro. Da exam ɗinmu ta fito na gama sabis za mu yi aure yaya. In yaya Mamdud ba zai iya haihuwa ba, ni zan raba nawa yaran da shi in dai zai rage mishi damuwa." Sai yanzu abin ya faɗo ma Labib, bai san me yasa tunanin bai zo mishi ba tuntuni. Murmushi ya yi, "Zan ba shi Jiniyo.
Za ta haifo min wani bebin ga Zulfa kuma. Wani idanuwa Asad ya yi kafin wani farin ciki ya taso daga zuciyar shi yana bayyana kan fuskar shi. Da gaske bari in je in faɗa mishi. Girgiza mishi kai Labib ya yi, "No, ba yanzu ba, kar ka faɗa mishi tukunna sai na yi magana da Momi, zan ba shi a lokacin da ya dace." Kai Asad ya jinjina mishi, "Na yarda da kai, na gode, ka koma sai mun yi waya." Farin cikin shi ma ranar bai ɓoyi ba a wajen Anis har sai da ya sanar da shi abin da ke faruwa. Kallon fuskar Mamdud yanzu har Asad ya mutu ba zai manta yanayin da ya sani ba. Abin da ke faruwa gaban idanuwan shi yanzu abu ne da zai zauna a zuciya har mutuwa. Ba mafarki ba ne ba ya Mamdud, yaro ne kake da shi. Anis ya faɗi zuciyar shi cike da wani irin nauyi ganin kukan da Mamdud yake yi. Kallon shi ya mayar kan Jiniyo yana kallon yaron. Zuciyar shi na buɗewa ta wani fanni da ba zai faɗi ba. Ƙaunar yaron na shiga ta ko'ina. Sai da ya ɗago ya kalli Labib ya ce, "El ɗanka ne Mamdud, bai fito daga jikinka ba. A ko'ina na rayuwar shi da sunanka zai amfani da shi, zai yi alfahari." Wasu sabbin hawaye ne suka zubo ma Mamdud, girgiza kai yayi yana amfani da duk wani ƙarfin zuciya da ya rage mishi. Ya zare hannun Jiniyo daga cikin nashi yana damtse hannun tamkar akwai abin da yake a jiki da baya son rabuwa da shi. A asali na zai taɓa shi, me yasa za ka zo gauraya ji? Za ka gauraya shi da ni? Ya faɗi yana kasa ƙarasa kalmar jininsa saboda alkawari da ya yi ma Zainab. Ya riƙe sauran kalaman yana hana su fitowa. Cike da takaici Asad yake kallon Mamdud, ka kalle ni yaya Mamdud. Asalinka ya fara ne tare da mu. Ba za mu taɓa goge rayuwarka ta farko ba, kamar yadda kai kanka ba za ka iya goge ta ba. Za ka iya zaɓen abin da za ka yi da rayuwarka ba tare da ka bari bayanka ta zaɓar maka hakan ba. Saboda me ƙaunar mu ba za ta ishe ka ba? Me yasa ba za ka daina faɗa mana mu ɗin ba komai ba ne a wajenka? Asad ya ƙarasa magana yana sa hannuwa haɗi da murza idanuwan shi da ke zafi don hawayen da ke cikinsu sun ƙi zubo mishi, balle ya ji sauƙin abin da yake ji. Anis ya kalla ko zai taimaka ya faɗa ma Asad ba abin da yake nufi ba kenan. Matsawa Anis ɗin ya yi kusa da Asad yana nuna Mamdud yana goyon bayan duk wani abu da Anis ya ce. Wajen Labib ya juya ya ce mishi, ka kalli Jiniyo Mamdud, ka kalli fuskar shi ka ce ba ka son zama baban shi. Ka buɗe bakinka ka faɗa mishi ba za ka iya ɗaukar nauyin shi ba, zan koma da shi. Jiniyo Mamdud ya kalla, babu abin da zuciyar shi take banda tsara mishi rayuwa tare da yaron, babu abin da jikinsa yake ji banda sanya rungume yaron a ƙirjin shi, ya ƙaunace shi da dukan zuciyar shi, ya kula da shi da duk wani abu da ya mallaka. Fuskar shi ya tallafe cikin hannuwan shi yana son tsaida hawayen shi da suka ƙi daina fitowa. Kuka yake kamar ƙaramin yaro kamin ya ɗago da ranannin idanuwan shi. Muryar shi a dakushe yake kallon Labib yana faɗin, Ka sani halayena ba su da kyau, za ka canja saboda ɗanka. Ban san ta ina zan fara saita rayuwata ba in na sa ƙafata wajen asibitin nan. Ya faɗi yana son Labib ya fahimci tsoron da yake ji. Tare da shi za ka gane hanyar da ya kamata ka bi. Banda mata, ta yaya zai samu kulawar da ya kamata? Single dad nawa ne suke managing a faɗin duniya? Ka kalle ni. Lafiya ta ƙalau, ban samu kulawar kowa a cikin na iyayen ba. Ka kalli su Asad, me ya same su? Mamdud, kai mun shiru, ka ɗauki ɗanka. Labib ya faɗi idan zuciyar shi ta gama karyewa. Baya son hawayen shi su zubo ya rikita su Anis. Yana kallon yadda Mamdud ke kallon Jiniyo. Yana kokawa da abin da yake ji, yana son yakice duk shakkun da ke cikin ran shi. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.